Za mu faro shirin namu ne da batun tallafawa marayu, inda ƙungiyar tallafin marayu da ke gunguwa Abakwa mai suna Abakwa Orphanage Foundation ta tallafawa marayu sama da 700 ne, maza da mata, da kayan sallah har ma da shinkafar da za a dafa musu da sallah. Wannan dai shekara ita ce shekara na 10 da wannan ƙungiya take wannan aiki ba tare da gazawa ba. A gurin rabon dai, malamai da dama da sarakuna, iyayen al'umma, dukkaninsu sun yi kiraye-kiraye kan mahimmancin taimakon marayu.
Duk abin da kuka yi mai rayuwa ta ja min, da bana nan ba da ni za a yi ba. Wannan shine babban al'amari, da bana nan ba da ni za a yi ba. To alhamdulillah, da shaura lokacin bai ƙare ba, sai ku taya mu addu'a Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma yanayi ya nuna al'amura na rayuwa yanzu sai mun yi aikin gayya ne, sai mun taru za mu iya gyarawa. Zan gaya muku abin da ƙila ku ji daɗi, ƙila kuma za ku yi ta tunani. Rayuwa ta sa a yau siyasa ta karɓe mana dokokin musulunci da ƙa'idojin musulunci da tarbiyyar musulunci, an koma 'yan siyasa, lalacewa ta samu mutane.
Abin farin ciki, abin alfahari shine cewa bana abubuwa sun yi tsauri sosai, don wallahi ƙungiyoyin da suna irin wannan ayyukan alheri wallahi sun kasa bana, wallahi sun kasa, dan duk shekara aka gayyace mu, amma bana sai na ga abin yayi na kasu sosai. Amma sai gashi na zo nan unguwan, sai na ga akasin haka. Me ya kuma ga abu ya kasa, sai na ga kuma yayi sama, ya fi na bara. A dai fahimtar da dai kamar ya fi na bara.
Wani fanni dai ni da na gani ban ji daɗi ba, wanda dole ne mutu wannan sai an yi ta. An ce marayu sun ƙaru, kaga watan iyayen sun ƙara tafiya kenan. To Allah sa mu cika da imani. Wannan abu da ake yi, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Ina yi ma kowa da kowa wanda ya zo wannan wuri barka da zuwa. Muna ƙara gode ma Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, mu tashi lafiya. Allah kuma ya taimake mu. Duk irin gudunmawa da al'umma suka ba da, Allah kuma ya saka ma kowa da alkhairi.
Ina mai miƙa godiya ta ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan safiya yau Lahadi, kuma 16 ga watan Ramadana na hijira shekara 1446, kuma daidai da 16 ga watan uku miladiya 2025. Allah bisa ƙaddarawarsa da ikonsa ya ba mu iko kamar yadda ya ba mu iko shekaru 9 da suka gabata. Wannan shekara ita ce ta 10 muna yin wannan aiki. Saboda haka wajibi ne mu gode ma Allah da ya ba mu wannan iko kuma ya ba mu wannan dama. Abu na gaba, wannan anguwa tamu mai albarka, ina miƙa godiya ga dukkan iyayenmu waɗanda aka gayyato suka zo da waɗanda muka yi ayyukan nan tare da su, wanda mutanen anguwan su ne mutanen alkhairi.
A duk jawabin da zan yi, ina jin su mai girma shugaban ƙungiya da mataimakinsa duk sun riga sun yi, amma zan ɗan yi ƙari ne kaɗan akan abubuwan da ba su faɗa ba. Yau shekara 10 kenan da aka soma wannan ƙungiya. Farko da muka soma 2015, an soma da yara, ina jin sun kai wajen 2,000. Duk lokacin ba tsari, haka kawai aka soma yin shi. Kuma alhamdulillah, Allah ya rufe asiri a wannan lokacin, kowa ya samu abin da ya kamata ya samu. To ana tafiya, ana tafiya, aka jajjanyo limamai gaba ɗaya, ana tare da limamai. A wannan shekaran muna da masallatai guda 32 ne wanda suka zo suka yi aiki a cikin wannan unguwa. Amma cikin masallatai 32, masallatai 10 na farko wanda an samu 100,000 zuwa sama daga masallatansu, akwai wannan masallacin, akwai masallacin 330, akwai masallacin Musako, akwai masallacin Total, akwai masallacin Buzuwa, akwai masallacin Ƙofar Sidi. Ga su nan dai, su ne manya-manyan masallatan da suka taimaka da guduma daga 100,000 zuwa sama. Sannan kuma jama'an unguwa wanda aka yi musu Kira su aka gaya musu ga abubuwan da ake son a yi. Mun samu zarata a cikin unguwa wanda sun kai wajen su guda 20, sun taimaka mana da kuɗi zuwa miliyan 2. Su waɗannan 'yan unguwan kawai wanda ba masallatai ba sun taimaka da kuɗi zuwa miliyan 2. Babba wanda aka samu akwai Umar Maharaza, ya ba mu 200,000. Akwai Shehu wanda yawanci suke kiran shi Shehu mai gwangwani ne ko mai kayan bola, ya ba mu 250,000. Akwai Ahmed wanda ya ba da 200,000. Akwai su Alhaji Hamza sun ba da 50,000. So kaga wannan abu ne na unguwa gaba.
الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم يا عباد الله. كنتم أنصار الله، كنتم أنصار الله. اللهم ينصركم، اللهم ينصركم. اللهم انصر دعاؤنا بأسمائك وبكل أسمائك ووحدانيتك يا الله يا رحمن يا رحيم. Wannan taimako da ka sanya ake yi, Allah ya ƙara mai ci gaba. Wanda suka tsayi don wannan aiki, Allah ka ba su haƙurin tsayuwa har mutuwarsu. Ya Allah, don sunayenka, Allah don kaɗaitakarka, Allah don yawan mala'ikunka, ya Allah don yawan manzanninka, Allah don yawan annabawanka, ya Allah don yawan sahabban annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa'una, Allahumma salli wa'una. Wa'annan ayyuka da aka fara kunna fitilarta, Allah ya ƙara wa Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi daraja. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa da shi da manya-manyan sahabbansa. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa af'aluhum wa afihim wa akrim nuzulahum wa wasa madkhalahum wa ghasilhum bima'in wa saljin wa bardin wa naqihim min khataaya kama yunqa thawb al-abyad min ad-danasi. Allahumma salli wa'una. Wa'annan mutane da suka tsayu kan wannan guri, Allah ka gafarta mahaifanmu, Allah ka tausaya musu. Maza da mata da muka tsayu, ya Allah dan kai muka tsaya, ya Allah dan kai muka tsaya. Allahumma inna na'udhu bika min sharril ins wal jinni. Allahumma inna na'udhu bika min sharril ins wal jinni. Allahumma astir wa'una bi asma'ika ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allah ka taimake mu da 'ya'ya masu tsayuwa akan wannan kuma su yi mana addu'a. Ya Allah ka tausaya mahaifanmu.
Malama Bilkisu Nana Hassan ita ce mataimakiya Amira ta FOMWAN reshen jihar Kaduna, ta bayyana mahimmancin da taimakawa maraya yake da shi.
Sunana Bilkisu Nana Hassan. Matsayina ni ce na'iba Amira ta FOMWAN Kaduna State Chapter. To wannan rana gaskiya muhimmanciyar rana ce, saboda duk wanda ya ɗauki maraya ya kyautata mishi, mun san cewa wannan ya riƙe addini yanda Allah ya so ya riƙe. So kyautata marayu yana cikin abubuwan da ya kamata mutane su yi gaba ɗaya. Saboda rayuwarsu tana cikin wani hali, ba su da uba, sannan an bar su ga iyaye mata. Iyaye matan nan kuma suna buƙatar taimako, dole sai an taimaka musu. Wasu mazan sukan aure su da sunan cewa ɗan abin da aka bar masu su je su mamaye, ba saboda su kula da yaran ba. Za su ɗauki yaran su shiga da su gidajensu, amma daga baya sai a zo ana musguna ma yaran da sunan cewa ba su da gata.
A nasa ɓangaren, Malam Abubakar Ismail Imam, babban limamin masallacin Jama'atul Musulmina da ke unguwa Abakwa kuma shugaban ƙungiya Abakwa Orphanage Foundation, ya yi mana ƙarin haske ne dangane da wannan rabo.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abubakar Sama'ila Imam, kuma ni ne shugaba na wannan ƙungiya ta tallafa ma marayun Abakwa gabaki ɗaya da kuma Kewayen Abakwa. To, a matsayina na shugaban wannan ƙungiya, babu shakka yau wannan rana tallahin da muke ba marayu kayan sallah, mata muna ba su atamfa sababbi, yara maza muna ba su yadudduka sababbi da kuma abincin sallah wanda za a yi musu abincin sallah. Kuma akalla marayu sun kai kaman guda 700 zuwa sama insha Allah wanda za su amfana da wannan tallahi in Allah ya yarda. Wannan shine karo na 10 a irin wannan tallahin. Banda abin da ya shahi karantarwa ɓangaren ilimi, muna ba da scholarship har a university, muna da ɗalibai wanda mun ɗauki nauyinsu, muna ba su gudunmawa. Hakanan ɓangaren firamare, ɓangaren kwaleji, ɓangaren wani higher institute da duk muna ba su gudunmawa. Ɓangaren koyar da sana'o'i na hannu duk muna ɗaukan nauyin marayu da yawansu, mun koyar da su sana'o'i kuma mun ɗora su, mun yaye su, sun ci gaba har su ma suna taimaka ma wa'insu marayu. A wannan shekaran kawai mun kiyasta akalla za mu kashe kuɗi daga 4,500,000 zuwa miliyan 5 a yau ɗin nan wannan da kuka gani. A kiyasce 4,500,000 zuwa miliyan 5 mun kashe su akan shinkafan nan da kuma wannan kayan na sallah. To fatan mu muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan aiki na alkhairi mu ci gaba da yi, kar mu kasa, kar mu gajiya, har sai in Allah ya karɓe mu.
Shin kowane irin farin ciki marayun da suka amfana da wannan tallafi har ma da iyayensu za su ce?
Sunana Umar Umar.
To me aka baka yau?
Shinkafa.
Da kuma me?
Da kaya.
Kayan me?
Kayan sawa.
Wani farin ciki za ka bayyana?
Ina godiya da wannan kayan da aka bani, kuma Allah ya ƙara buɗe.
Amina Kabir. Da shinkafa da atamfofi da yadi. An gode, Allah saka da alheri. Guda uku ne. In Allah da an gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara mafita. Allah ba da lada, Allah saka da alheri, mun gode. Allah ƙara buɗe.
Ummul Khair.
To me aka baki?
Shinkafa da atamfa.
Yawa, wani farin ciki zaki bayyana?
Ina farin ciki sosai.
To a wani addu'a zaki?
Ina musu addu'a Allah ya buɗa musu. Allah ya sa.
Mariya Mamuda. Wallahi mun gode wa Allah, Allah saka musu da alkhairi, Allah ba da lada, an gode. Allah ya ba da lada. To an gode, Allah shi albarka. Allah saka da alkhairi. Allah ba da lada. An ba mu shinkafa, an ba mu ga kayan yara, an ba mu. An gode, Allah saka da alheri. Wallahi muna cikin farin ciki yau, gashi a dafa musu su ci koshi. An gode, an gode.
To mu ana sai mu ce Allah ya ɗaura a mizani.
Abdul CD on the beat.